Gaba ɗaya tsaron Malik a hannunsa yake. Matakai uku na tsaro yake da shi a gidan Malik. Mataki na farko, 'yan sandan Pakistan. A ƙofa ta biyu kuma, sojojin afkawa daga rundunar Pakistan. Daga nan kuma sai jami'an tsaro na cikin gida. Yana da ajiyayyen tsari na tsaron Malik. Shi ba gama garin jami'i ba ne, ƙwararre ne a atisayen farmaki, kuma jigo wajen shirya farmakin ISIS. Ya ƙware wajen juyar da tunanin matasa zuwa 'yan ta'adda. Ratsa shi wajen kamo Malik babban al'amari.
Waɗannan kayan duk na jikata ne. Tahir, jibi ne fa auren jikata. Kana bakin aiki ne? Gobe da safe akwai zama, ka zo da iyalanka.
Dubi wannan abun wuya.
Malik, lallai dole ya kamata ka ɗaga wannan auren.
Saboda wannan jami'in Indiyan da ya ƙetare iyakar ƙasa ya shigo, kenan so kake na ji tsoron shi?
Ta ya aka yi ka sani?
Tun kan ka sani labari ya iso gare ni. Na samu labari yayi. Sunan shi Kanar Subash. Horon daki daki, bataliya ta 19, rukunin Madaras. Wannan ne hoton shi, ka nemo shi.
Zan nemo shi, amma dai kafin warwarewar wani al'amari za mu kai ka wani gidan tsaro.
Gaba ɗaya fa Indiya tsoro na take ji, Tayir. Kai kuma so kake na ji tsoron wani ba Indiya kwara ɗaya da shi?
Kaga, tsaron ka fa nauyi ne da ya rataya a wuyana. Ka saurare ni, ya kamata ka koma gidan tsaro na soja.
A ganin kawai kai kake ban tsaro? Na fa tsaya na buga da dubun su ni kaɗai na ba tare da sa rai akan tallafi ko taimakon kowa ba. Auren 'yata za a yi kuma yana cikin yanayi mai daɗi. Kada ka ɓata min shi ko ka zama shekage.
Ga zanen tsarin gidan shi nan da ka nema. Lokacin da ya fi dacewa na ɗauke shi a ranar auren. Ba dama fa, zababbun baƙi kuma kaɗan aka gayyata. Ba mai shiga dole sai da shaidar gayyata. Kuma ko da ka shiga ma a ciki akwai 'yan sanda, sojoji da kuma sauran jami'an tsaro. Ba za ka iya ratsa su ka same shi ba. Za mu iya harbe shi daga nesa, in ya so mu ma sai a kashe mu. Shi ma wannan wahala gare shi, balantana kuma kama shi. Wannan ba zai yiwu ba. Zai yiwu. Akwai hanyar yin hakan.
Waye ya baka izini ka sahale a yi wannan atisaye?
Subash bisa raɗin kansa ne zai yi wannan atisaye. Mu yar alfarma kawai yake buƙata daga wajenmu.
Malam Rahman, ga takaddamar da ke tsakanin waɗannan ƙasashe biyu. Idan jami'in ya makale a can, Majalisar Ɗinkin Duniya bayan Pakistan za ta bi. Ba zan yi kasada da kimar ƙasata ba. Wannan abu ba zai yiwu ba. Lallai ka ce masa ya dawo, ko kuma ne sanarwar cewa ba da sahalewar ya tsallaka iyakar ƙasa ba. Kuma bayan haka zan ba da bayanansa gaba ɗaya ga ofishin jakadanci na ƙasar Pakistan.
Yalla bai, dan Allah kada kai gaggawar yanke hukunci. Daga bayanan da Subash ya yi min, ba Malik ne kaɗai ke da hannu a kashe Gupta ba. Bayan shi akwai hannun wani babba sosai a ƙasar India. Domin tabbatar da hakan, dole a kamo Malik zuwa India.
Waye wannan?